Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan da kuke ganin shi ba komai ba ne shi kuma wannan hanyar arziki ne, lukudi ne na samun arziki da ɗaukaka da fatahi tabbatacce da kuma samun wadatuwa ga dukkanin wanda yake cikin tsanani ko ƙunci. To insha Allahu ga wannan sirrin a jarraba in Allah da za a samu wadatuwa da fatahi tabbatacciya insha Allahu. Shi wannan kauci da kuke ganin shi, idan mutum ya je ya gano inda yake, to ana tafiya sai mutum ya sai siga irin mai iyalin nan kwali ɗaya sai ya raba ma yara sadaka. To in ya raba ma yara sadaka, in ya tabbatar da hanyar da gidan tururuwa zai tafi da wani sigan sai ya zuba mata sadaka. To in ya zuba mata sadaka, idan ya je shi wannan ya bi wannan kauci, to ana karanta suratul Yusufa ƙafa ɗaya, ana karanta suratul Waqi'a ƙafa ɗaya, ana karanta suratul Rahman ƙafa ɗaya, ana karanta suratul Fatahi ƙafa ɗaya. To idan mutum ya karanta waɗannan surori sai ya bismillah sai ya ɗebo wannan kauci. Kuma ana tafiya da farin buhu ne ko kuma farar leda, ba a zuwa da baƙin abu, ba a ɗebo shi a baƙin abu. To idan mutum ya ɗebo shi ya dawo gida, zai zo ya rubuta ɗahe. Duk aya ƙafa uku ake rubuta ɗashin, duk aya ɗaya ana sa alam na sharaha. To ana yin shi ba wasali. Ɗahe ta biyu da za a yi ta ita kuma mai wasali, duk aya ana sa alƙari'a. Ɗahe ta uku da za a yi mara ɗigo mara wasali, ita kuma duk aya ana sa iza ja'a. To idan aka yi wannan rubutun, insha Allahu daga nan mutum zai je ya samo ruwan sama da ruwan zamzam da ruwan mazauni da ruwa mai gudu. Zai je ya samu sai ya haɗa su. Idan ya haɗa su, to da su ne ake wanke wannan rubutun. Idan aka wanke rubutun da su, to shi kenan mutum zai samu wannan ragowar sigan mai iyali sai ya dinga zubawa yana sha. Wannan sirrin gaskiya sirri ne na samun jama'a da farin jini da samun fatahi kuma da samun ɗaukaka da samun karɓuwa a gurin mutane. Don duk wani wanda yake da matsala akan neman kasuwa ko neman jama'a, a ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan siyasa ne, da Allah ya jarraba wannan sirrin. Insha Allah zai yi mamakin yadda zai samu jama'a daga gabar da yamma, kudu da arewa. Hakanan kuma idan aka samu wannan sirrin, aka samu siga irin mai iyalin nan, aka same shi kamar kwali uku, aka samu sabulu los, aka samu los guda 11, aka samu ruwan kwakwa, shi ma insha Allahu idan aka same shi aka samu turaren ƴar Misira aka haɗa, to shi kuma wannan aka jajjaga wannan sabulun da shi, to wasu suna ce mashi Yahoo soap. Sabulu ne na waɗanda suke harkar intanet. Insha Allah in an haɗa shi ana samun jama'a sosai. Haka kuma ko kana kusa da wani malami ne da yake samun jama'a, kai kuma baka samu, in dai kana wanka da wannan sabulun, duk mutanen shi za su bar shi, su kuma za su dawo zuwa gare ka insha Allahu. Haka kuma idan mutum ya samu wannan kaucin, shi ma hanya ta biyu, ana samo shi, idan aka samo shi ranar Lahadi, za a zo a rubuta inna fatahana, duk aya ɗaya ta inna fatahana za a rubuta rabbi shrah li sadri wa yassir li amri har izuwa basira, ƙafa ɗaya kenan. Idan za a rubuta ƙafa na uku, za a rubuta qul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Shi ma haka ake yi a na uku, a na biyu. Haka kuma idan za a rubuta aya na uku, shi kuma ana rubuta wa yassir li amri duk gurin aya. To insha Allah shi ma aka wanke ana samun zuma mai kyau da ruwan sama na sarfa wanda aka tara a sarfa. To insha Allah shi ma ana samun zallar jama'a sosai da samun farin jini da karɓuwa da ɗaukaka a idon mutane insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Ruhanai. Sannan hanya na maganin karatu insha Allahu mai matuƙar tasiri kuma mai ƙarfi insha Allahu. Idan aka samu wannan kauci ana haɗa shi da siga. Idan aka haɗa shi da siga ana dakawa. In aka daka shi da siga ana samo wata ciyawa da ake ce mata malama sai a haɗa a daka. Wannan gaskiya ko jaki kake ba mu wannan insha Allahu sai ya zama mai basira da fahimta. Haka kuma yaron da ake so ya ci jarabawa ya tashi da farin jini, ya tashi da tauraron shi a buɗe, bai samu matsala na rufe-rufen taurari ba, kuma Allah ya tsare shi da sharruka na jifa da iska da duk wani abu da ake kira da sihiri. To insha Allahu shi ma yadda ake yi, ana samun shi wannan kauci idan aka same ana haɗa shi da siga a daka. Idan aka daka shi, to ana samun hannun yaro sai a rubuta mashi min saba'in bi naba'in yaƙin ƙafa ɗaya.
Aka rubuta ƙafa ɗaya, sai a samo wannan kaucika da wannan ita malama da ita da shi wannan farin siga da aka haɗa aka daka, sai a ɗan barbaɗa ma yaro a hannun shi. Dama a tafin hannun shi ake rubuta masa ƙafa ɗaya, sai a bashi ya lashe da wannan kaucin da wannan min saba'in bi naba'in yaƙin da aka rubuta. To insha Allahu ana yin wannan rubutu ne tsawon sati ɗaya. In aka fahimci yaro baya fahimta sosai ko yana gagara ko yana ɗauke-ɗauke, to ana yi mishi tsawon sati 2. Bi iznillahi ta'ala duk makarantar da yake sai ya bambanta da kowane ɗalibi, kuma zai tashi da farin jini da ɗaukaka da kuma na samun nasarori a rayuwa. Haka kuma babba idan zai yi wannan, shi ma waɗannan abubuwan yake samuwa, musamman in yana son fahimtar karatu da kuma cin jarabawa da kuma samun nasarori a rayuwa da buɗewar tauraro. Hanya ce ta buɗewar tauraro cikin sauƙi. To insha Allahu shi kuma abin da yake rubuta, ana rubuta likulli naba'in mustaqar, sai ya samu wannan abubuwa da ya haɗa sai ya zuba su a cikin zuma. In ya zuba a cikin zuma, to sai ya ɗan ɗiga wannan zuman a hannun shi bayan ya rubuta likulli naba'in mustaqar ƙafa ɗaya. Kar a rubuta ya wuce ƙafa ɗaya, mutum zai zama gaskiya ma'abocin labarai sosai. Don haka a dinga rubuta ƙafa ɗaya kawai ya isa, sai mutum ya ɗiga zuma akan wannan rubutun sai ya bismillah ya lashe. Shi ma insha Allahu ana cin jarabawa, ana samun farin jini, ana samun ɗaukaka, ana samun jama'a. Kuma ko mace da ta rasa mijin aure, kai mata wannan, Allah da nan take Allah zai kawo mata miji. Haka kuma game da ba wai iya haddar karatu ba, insha Allahu ko yarurruka ake a gari, mutum yana wannan insha Allahu zai gane. Wannan sirri shi ma sirri ne mujarrabi kuma sirri ne na gida insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake wa laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. To insha Allahu za mu rufe da shi kuma wannan mujarrabin sirri, shi ma dai akan jalabi ne da samun jama'a. Kuma gaskiya wannan sirri ne mai rai, sirri ne wanda ake samun manya-manyan jama'a da shi. Idan aka samo kaucin kargo da yawa, game da mutumin da shi ma yake neman jama'a, game da mutumin da yake so Allah ya ɗaukaka shi ya bashi dukiyar da bai san adadinta ba, game da mutumin da yake so ya samu baƙin jalabi, yake so Allah ya mallaka mishi nau'o'i da dukkanin nau'i na arziki. Amma shi wannan gaskiya jalabi ne wadda wasu suna magana akan jalabi ne na ƙaruna, wasu kuma suna magana akan baƙin jalabi ne na tara dukiya da arziki. Don haka yana da hanyoyi guda biyu, kuma insha Allahu duk cikin hanyoyin babu wata hanya da za mu ɓoye, sai dai ɗaya hanyar musulmi ne suke amfani da ita, ɗaya kuma hanyar ba musulmi ba ne suke amfani da ita. Idan aka samo shi wannan kauci da kuka gan shi, to insha Allahu shi ma ana samun arziki dubun nan, sai a haɗa da shi wannan kauci sai a daka. To idan aka daka, ana samun faran nono na saniya. Idan aka samu farin nonon saniya, za a ɗebi wannan kaucin da daddare ake so a sha a duhu. In ka fita haske ka zuba kaucin a ciki, to sai ka zo sai ka karanta iza ja'a. In ma ba za a karanta wanda in ma mutum ba zai iya karatun ba, za a iya tofa mashi sai a bashi. Idan aka bashi zai ɗauki wannan abu a cikin duhu sai ya sha. Bayan ya sha sai ya ɗaga wannan ƙwaryar da ya sha rubutun sai ya maka ta da ƙasa, sai ya ce dukkanin inda taskar arziki na take Allah ka buɗe min. To sai ya ɗebi wannan ƙwaryar sai ya je ya samu guri sai ya haƙa ya binne. Haka ake yi har tsawon kwana 3. To fa gaskiya duk wanda ya sha wannan bi iznillahi ta'ala sai Allah ya azurta shi, ya azurta ɗan ɗan shi, ya azurta jikan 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 ɗan ɗan shi. Sai Allah ya sa nau'i na arzika a tattare da su, musamman ga abota kiwo wanda ya zama na makiyaya ne ko 'yan kasuwa. Hakanan kuma idan aka samu wannan kauci shi ma aka haɗa insha Allahu aka daka aka ba ma musulmi ya sa a ya zuba shi, aka ba ma kiristan ya zuba a ma'ul haya Brazil insha Allahu shi ma ya sa a duhu bayan ya sha ya fasa kwalbar, to shi ma fa Allah zai mishi arzikin da bai taɓa sani ba. Dan mafi nisa a wannan insha Allahu na shahara da samun arziki shine wata 3. Amma dai da Allah kada musulmi yayi na kirista, kada kuma kirista ya kiyaye na musulmi. Insha Allah don neman ƙarin bayani ana kira 08130010609.